Tambaya ta gaba ta ce an aura mata miji ɗan shekara 65, 60 lokacin ita tana da shekara 20. So ta zo baya iya gamsar da ita. Ta ce bai fi sau ɗaya ba ma aka yi alaƙar, ta ce baya fin minti 1. So a haka dai suke ta zama, sai ya ce bai da lafiya, yana da basir da ciwon siga da sauransu dai. Yake ta bata haƙuri, kuma ta ce ya sake ta ya ƙi, sannan ta je wajen iyayenta su ma sun bata haƙuri, baban ma har korarta ya ce ta rufe masa baki ta je ta yi haƙuri ta zauna. So ana haka ana haka sai ta haɗu da wani a waje har yake neman ta, suke haɗuwa a hotel, har take biya mata ta je Abuja su lalata dai haka. Har ta samu ciki ma dai da shi. Kuma ta san ba namijin ba ne, ta yi ta ƙoƙarin ta zubar da cikin ma dai cikin bai zuba ba, amma dai daga baya ta ce ta samu an zubar da cikin.
Subhanallah.
So yanzu shine ta tuba, shine take neman shawara, take cewa wai Allah zai yafe mata abin da ta yi, sannan kuma wai shin ya za ta yi ta raba auren, za ta iya ci gaba da neman ya sake ta?
To, Allah ya sauwaƙe. Abu na farko shine malamai sun sha yin bayani dangane da lura da kafa'a, dacewa tsakanin haɗa mace da namiji wajen aure, wajen lura da shekaru. Daga cikin kurakuran da iyaye suke a yau, sai a ɗauki yarinya ƙarama mai ƙaramin shekaru, budurwar yarinya, a je a ba da ita ga ɗan shekara 60, 65. Na'am, auren ba wai haram ba ne a haka, amma akwai cutarwa, wadda cutarwar za ta iya bayuwa i zamanto haram. Don ita shari'a kullum takan haramta abu ne idan akwai wani darar a ciki, akwai wani cutarwa a ciki. Ba daidai ba ne, kuskure ne a ɗauki yarinya ƙarama mai ƙaramin shekaru a kai ta wajen miji mai shekara 60, 60 da wani abu ko 50, 50 da wani abu, tana 17, 18. Ba daidai ba ne. Kuma galiban abin da iyaye suke wannan saboda kwaɗayin duniya, ba wai tsabar tsoron Allah da son Allah ba ne. Kuma galiban in kun ga an yi wa mutum mai wannan, to yana da abin duniya ne.
Haka ta faɗa ita ma.
Ita ma a nan mai fatawa abin da ta gaya mana, saboda yana da abin duniya, iyayenta sun fifita abin da za su tatsa a hannunsa su jefa yarsu cikin tasku da bala'i. Da haka wannan kuskure ne, kuma ya halatta ki nemi saki saboda bai dace da ke ba. Ki ta neman saki, ki nemi ya sauwaƙe miki duk yanda za ki ya sauwaƙe miki, tunda baya iya biya miki buƙatar ki, to ya halatta. Ba wani magana basir ko wani abu, expire yayi kawai. Ba wani magana basir da wani abu. Ya kake kallo na? Haka abun yake yi. Ya za a haɗa ɗan shekara 65 da ya shekara 18? Wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Dole ya ta mata ƙaryar basir, ƙaryar ciwon siga. To daman tsufa ya kama shi, ya gaji. Yanzu tsohon da yake, mutumin da yake da wannan shekarun, ba kamata ya mai da hankali ya dan samu lafiyarsa ya lallaba ba? Yana ma da buƙatar wata mace a nan? To kana da basir, kana da ciwon suga, kana da ciwon hawan jini, kana ciwon kaza, ciwon kaza, ya za ka je ka ɗauko yarinya ƙarama sabuwa mai buƙatar namiji, ka je ka kawo ta gida ka ajiye saboda alfahari da auren mata? Ba daidai ba ne. Da haka ke haka zai zo ya taimaki uzuri, kullum basir, kullum ciwon kaza, ciwon kaza, har ku mutu, har ki mutu, ba zai iya yi ba. Iyayenki kuma gaskiya sun zalunce ki, dan irin wannan aure da za a ɗauki yarinya a je a ninki mata cikin wannan wahala, wallahi ba daidai ba ne. Dan abun duniya nawa za ku samu? So duk yarinya da ta auna ta ga an hada ta da mai uban shekaru, to haka abin zai kasance. Haƙuri kuɗin wasu matan suke yi. Ina fata ana fahimta. Duk da wasu mazan sun sha bamban, wani zaka ga yana da shekarun amma Allah ya bashi lafiya. To nan ba shi muke magana ba. So abu na biyu, yanzu yarinyar nan irin wannan aure da aka yi mata na dole, aka tilasta mata auren kwaɗayi, gashi abin da ya jawo. Ina kira ga duk waɗanda suka tara ƙananan 'yan mata suka ajiye ba sa biya musu buƙata, ku ji wannan fatawar.
Ku ji abin da 'yan matan suke yi, zuwa suke suna alaƙa da wasu mazan a waje. Yanzu ga wannan har kuɗin tikiti ake biya mata, ga wannan har zuwa take tana kwana a gidan wani. Za ka tafi kana gidan uwar gida, ita kuma ta tafi gidan angonta, ita kuma wani angon. Wallahi ba zan manta ba, a shekarun baya a gidan rediyon Freedom muna program irin tambaya da amsa ɗin nan ana bugowa. Wata yarinya ƙarama ta bugo mini tana tambaya na cewa shin ya halatta mace ta yi miji biyu? Na ce ke wace irin tambaya ne? Ta ce ita ba gaskiya mijinta biyu. Me ya faru? Irin wannan abin ta faɗa. Iyayenta sun ɗauke ta sun kai ta wajen mai shekara 60 sun aura mata, ba ta son sa, ba ta so, ta faɗa ba ta so. Sannan kuma ta ce malam bai da lafiya, baya iya kusantar mace. Jaraba kuma shi yana alfahari a ce shine mijin wance. Ta ce gaskiya malam ni ina da wani daban da muke alaka da shi. Haka ta faɗa, ta ce ya halatta? Me ya jawo wannan? Iyayen suka jawo. Da haka ita kanta wannan yarinya da ta zo take lalata take zina da wani namijin bayan mijinta na aure, wa ya ja wannan abun? Iyayenta su ne suka ja wannan abun, kuma su suke da laifi. Ban halatta abin da ta yi ba, abin da kika yi kuskure ne, abin da kika yi ba daidai ba ne, amma lalle iyayenki suna da kaso mai tsoka wajen jefa ki cikin wannan yanayi da zaki je ki zina. Ka buɗe abun bakin ciki har an zubar da ciki.
Da ƙyar.
Ka duba abun bakin ciki Alhaji, da manyan motoci da kamfanoni Alhaji, kana gadara ka auri yarinya karama, ashe tana da alaka da wani namiji. Duk wanda yake da shekaru kuma ya je ya auri yarinya karama kuma ya san bai da cikakkiyar lafiyar da yake biya mata buƙata, to yana cikin riski, yana cikin haɗari. In ba mai tsoron Allah ba ne, to tabbas tana zuwa tana biyan buƙata a gurin wasu, a je a tara maka 'ya'yan da ba naka ba. Yanzu wannan ai ta ɗan yi mata ƙawa da ta je ta zubar da cikin. Ai wata bar masa shi za ta yi, ta ce Alhaji muna murna an samu rabo, ashe ba rabonka ba ne. Don Allah a gyara wannan. Kin yi kuskure yar uwa, ki tuba, ki koma ga Allah, ki nemi afuwar Allah. Kin yi laifi, kuma wannan aure ki kashe shi. Me yasa nace a kashe shi? Saboda zaman ki a cikin wannan yanayi zai daɗa jefa ki cikin halaka, ki je ki ta neman maza. Tunda mijin nan bai da lafiya, tunda mijin nan ba zai iya gamsar da ke ba, ki kashe auren, ki nemi ya kashe miki, ki nemi a raba auren. Iyayenki kuma su yi haƙuri, kar ki ɓoye musu, kar ku ji kunya. Matsalar ku shine wani lokacin sai ku ce kunya kuke ji, ba za ku yi bayani ba.
Duk ta yi bayani.
Ku je ku yi bayani wa iyayenku, ku faɗa cewa ba za ku iya ba, gaskiya akwai cutarwa. Dan cefanen da yake musu kuma sai su san yadda za su yi, su je su nemo a wani guri. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi.